Annabi ya san gaibu, ya yi kuskure, ya yi kuskure, ya yi karo da Alkur'ani. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Me zaka fasara wannan aya? Allah ya ce ka ce a sama ko kasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. La ya'lamu man fi samawati wa man fil ardi wal ardi al-ghaiba illa Allah. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ba san yaushe za a yi tashin kiyama ba, ba san gaibu ba, in ji Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yuqinun. Yace ka gaya musu ban sani ba me zai faru gobe, ban sani ba. Inda na san gaibu da na yawaita wa kaina alkhairi, da abin da ba a so bai same ni ba. Annabi ne yake faɗa fa, walau kuntu a'lamul ghaiba. Ya zaka fasara wannan? Ko ba a jin larabcin ne? Walau kuntu, da a ce na kasance a'lamul ghaiba, da na san gaibu. Ko ba haka ba ne fasara? Ko a wajen an ce ni na san gaibu ne a fasaran? Me yasa ake son zuciya ne? Kuma an san barna ake yi, amma da yake ana goyon bayan irin wannan tafiyar, an yi shiru ana kallo. A lokacin da mai gaskiya ya fito ya faɗi gaskiya, sai a yi ca, a bai yi sassauci ba, ai ya yi fishi, ai bai yi magana mai kyau ba, ai ya kamata ya bi a hankali, waye waye waye. To ga wanda yake karo da Alkur'ani da Sunna, yana faɗin abin da Allah bai faɗa ba. Me amfani iliminka a yi karo da aya ƙarara a bainar jama'a, a cikin mutanen da suke sauraron na kuma akwai awamun nas, wayanda suke ba su iya karatu ba, su dai kawai in ji hazikin mai magana za su ɗauki maganan shi. A wannan lokaci kuma sai a yi shiru don wani ya faɗi abin da yake so. Ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san yaushe zai mutu sai Allah. Duk wanda aka ce ya san gaibu, ƙarya yayi, ga Qur'ani ya faɗa. Wanda ya san yaushe zai mutu, ƙarya yayi, Qur'ani ya ƙaryata shi. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Baka san me zaka yi ba, baka san yaushe zaka mutu ba. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabudan gaibu suna hannun Allah, Allah bai barwa kowa ba. Amma suna jan hankalin awam, suna jan hankalin waɗanda ba su yi karatu ba da cewa ai to kuna cewa annabi bai san gaibu ba, to da labarin aljanna da ya bayar fa, labarin wuta da ya bayar fa, labarin abin da zai faru nan gaba na kiyama, ai kiyama bata tsaya ba, amma annabi ya ce ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ga abin, to wannan ba gaibu ba ne? Eh, gaibu ne, amma Allah ya sanar da shi kafin ya faɗa ko bai sanar da shi ba? Allah ya sanar da shi. To tunda Allah ya sanar da shi, bai zama gaibu ba a wannan lokacin. Shi wannan abun ba gaibu ba ne. Yanzu ba kai ma ka san abin da ke cikin aljanna ba, ko baka sani ba? Baka san akwai matan aljanna ba? Baka san 'ya'yan itatuwa ba? Baka san fiha anharu min ma'in ghairi asini wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharu min khamrin ladhati lisharibin wa anharu min asalin musaffa wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun fiha ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. 'Ya'yan itatuwa iri-iri, matan aljanna, wildanu mukhalladun, yaran aljanna. Yanzu baka san akwai ba? Ko baka yadda? In kace ban sani ba, ka kafirce wa Qur'ani. Qur'ani ya kawo maka. Shine ma'ana alladhina yu'minuna bil ghaibi din. Abinda gaibu ne ba mu gani ba, ba mu ji ba, Qur'ani ya kawo mana, mun yadda. Ran tashin kiyama mutane za su kasu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu za su je wuta, wasu za su je aljanna. Ni na yi imani Qur'ani ya gaya min mutane gida biyu ne a lahira. Wannan zaka ce gaibu ne ba a sani ba? Gaibu ne wanda Allah ya so ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sani ya sanar da mu. Wasu abin da ba a nema annabi ya sanar da mu ba, bai faɗa ba, amma abin da yake sako ne na Allah, annabi ya gama isarwa. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la.